Darasi wanda muke ambata, wanda duniya ta koya daga wajen marigayi Imam Khomeini, shine cewa ƙarfi yana hannun al'umma ne, ba yana hannun mahukunta ba. Wannan darasi ne babba, kuma sirri ne babba, kuma shine mafita da waraka ga ainihin wato matsalolin al'ummomin duniya a yau. Ta yanda al'umma za ta gane cewa tana son kaza kuma ta jajirce akan kaza ɗin nan, ba ta son kaza kuma ta jajirce akan kaza, kuma tabbas idan al'umma ta yi wannan, ta yi nasara, ta gama insha Allah. Wannan darasi ne babban muhimmi, kuma shine ainihin wato magani da kuma mafita ga matsalolin duniya. Domin kamin juyin juya hali na Iran, so da yawa mutane masu ra'ayi na sauyi, na juyi, suna ta muhawara, suna ta tunanin cewa ya za a kawo sauyi a ƙasa. Waɗansu suna da ra'ayin misali sari ka noƙe, ya ɗauke, ya kasance a ɗauki makamai a ringa kashe-kashe, a ringa dasa bama-bamai da abin da ya kama da haka. Waɗansu suna da tunanin cewa abin da ya kamata a yi shine ainihin wato a shiga soja, a in tafiya ta yi tafiya a samu a yi juyin mulki. Waɗansu suna ganin cewa abin da ya kamata a yi shine ainihin wato a yi hanya, a yi ƙoƙari ta hanyar kada ƙuri'a a canza ainihin wato a tsari. Waɗansu suna ganin cewa ainihin wato a shiga tsarin ne a samu manyan makamai, wata rana in an kama an kankange manya-manyan makamai, sai a ce to jama'a duk mun shirya, a ce eh an shirya, eh to yau daga yau canzau. Haka wayan suke tunani. Sai Imam ya ce duk wannan ba shine ba. Abin da kawai yake mafita shine mutane su ce ba su yarda da zalunci ba, su ce in ba tsarin Allah ta'ala ba, ba su yarda da duk wani tsari ba, kuma komi ta fanjama fanjam. Wannan ita ce hanya kaɗai na samun ainihin wato murkushe zalunci da tabbatar da adalci, wanda kuma za mu iya gani a aikace wannan bawan Allah abin da yake nan. Kuma muna batun cewa ainihin wato kenan wannan abin da shi marigayi Imam Khomeini ya yi, ya yi istimdadi ne daga tafarkin Ahlul Bait alaihim salam, daga tafarkin ainihin wato Imam Ali alaihi salam. To wanda kuma za mu ga cewa alhamdulillah mu ma a cikin wannan nahiya tamu, a wannan ƙasa da ake cewa Najeriya, Allah ta'ala ya tayar mana da jagora akan tafarkin musulunci, akan tafarkin Ahlul Bait alaihim salam, akan tafarkin Imam Ali alaihi salam, akan tafarkin fafatawa da zalunci, akan tafarkin tabbatar da adalci, Maulana Sayyid Ibrahim Zakzaki hafizahullah, wanda a sarari yake kai talakan Najeriya in kana neman mafita daga wannan hukuma da kake ciki a yau, to alhamdulillahi Allah ta'ala ya baka mafita. Wanda za mu ga cewa alal hakika mafita ga al'umma ita ce wannan tafarki, wannan hanya wato ta gwagwarmaya ƙarƙashin tutar musulunci, ƙarƙashin wato wannan haske na Ahlul Bait alaihi salam, wanda za mu ga cewa alal hakika babu abin da zai magance mana wa'annan matsaloli da wa'annan bala'o'i da wa'annan tashe-tashen hankuloli da ake yi face wato ita wannan gwagwarmaya ainihin wato ta tabbatar da adalci, ta tabbatar da kuma wato kenan a turba na musulunci, wanda za mu ga cewa abin da muke buƙata kenan. A yau al'amura sun lallace a ƙasar nan da ake ce ma Najeriya. Babu abin da zai gyara Najeriya sai musulunci. Kamar yadda ya kasance shekaru 200 da suka wuce abubuwa sun dagule, ba abin da ya gyara musulunci face Allah ya tayar da mujaddadi Shehu Usman Dan Fodiyo ya yi gwagwarmaya tabbatar da musulunci. To alhamdulillah, abin da muke cewa a yanzu babu abin da zai kawo gyara a Najeriya face ainihin wato mujaddadi wanda zai gwagwarmaya tabbatar da addini, kuma Allah ta'ala ya tayar da wannan mujaddadi. Saboda haka lokaci ya wanda talaka zai dawo daga rakiyan ainihin wato waɗannan ƙungiyoyi na 'yan damfara, ƙungiyoyi na siyasu masu azurta kawunansu, ta yadda zai zama da kenan cewa abin da ya kamace mu shine komawa zuwa ga ainihin wato wannan turba ta musulunci, wannan turba ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wannan turba ta Ahlul Bait alaihi salam, wannan turba ta ainihin wato Imam Ali alaihi salam, ta yadda zai zama da kenan cewa alal hakika duk wanda ya riko da wannan kuma ya jajirce ya ta wannan gwagwarmaya har ƙarshen rayuwarsa, to babu shakka ya rabauta.
Saboda haka abin da nake ƙara jaddada mana shine cewa al'amarin Imam Ali alaihi salam to magani ne, mafita ce a kowane zamani. Abin da ya kamace mu shine ainihin wato koyi da wannan bawan Allah wanda ya bayar da ransa ya ta gwagwarmaya a tafarkin Allah ta'ala har aka kashe shi. To wannan ita ce mafita ga al'umma. Kuma zan ƙara jaddada mana cewa matakin farko, guzuri na farko, kamar yadda ainihin wato Maulan Musaid Zakzaki Hafizahullah suke karantar da mu a kullum, shine wato kowannen mu ya kyautata dangantakansa da Allah ta'ala. Wanda za mu ga cewa wannan shine babban guzuri, shine wato mataki na farko, ta yadda zai zama na kenan cewa a wannan gwagwarmaya na tabbatar da adalci, na tabbatar da addinin Allah ta'ala, to guzurinka na farko wanda kake buƙata shine ka kyautata dangantakanka da Allah ta'ala. Bai wadatar ya kasance kana cikin jama'a masu kyakkyawan manufa ko masu kyakkyawan aiki ba, wannan bai wadatar ba. Kai a kan kanka yaya kake? Saboda haka lazim mutum ya kyautata dangantakansa da Allah ta'ala, lazim mutum ya ƙaurace ma haram, ya guje ma haram, domin mu'amala da haram ko cin abin da yake da haram, to wannan yana lalata tsakanin bawa da ubangijinsa, yana ɓata al'amarinsa. Saboda haka abin da muke tabbatarwa a nan shine cewa da yadda Allah ta'ala wannan addini namu da alfarma, insha Allahu, a wannan ƙasa wanda ake ce ma Najeriya, to kana iya cewa insha Allahu tarihi sai ya maimaita kansa. Da yadda Allah ta'ala wannan addini na musulunci biiznillahi ta'ala sai ya tabbata daram a wannan ƙasa, kamar yadda ya faru a cikin tarihi. Su azzaluman mahukunta ba su da abin da suke takama da shi face makamansu na kisa. To da a ce makami ko bindiga na kashe addini, da musulunci nan tuntun ya daɗe da mutuwa. To abin da muke tabbatarwa kuma muke jaddada ma al'umma, kamar yadda ainihin wato jagoran mu Maulana sai Zakzaki hafizahullah ya ambata ranar Asabar cewa mu ɗin nan insha Allah mun fi ƙarfin azzaliman mahukunta. Wannan addini kasantuwansa kayan Allah ta'ala ne, to ba wani makhluki wanda ya isa ya hana shi tabbata. Saboda haka mutane su kasance suna da sika dangane da alkawarin Allah ta'ala. Mu kasance mu koyi da waɗannan manya-manyan gwarazan magabatanmu waɗanda ya kasance ba su yi shayi ba wajen ainihin wato gwagwarmayar tabbatar da addinin Allah ta'ala. Ta yadda zai zama da kenan cewa ainihin wato mu kasance muna da wannan sika, mu jajirce, kuma lokaci ne kawai za mu ga cewa ainihin wato addini ya tabbata insha Allah daram. Saboda haka a daidai wannan lokaci ina ƙara jaddada mana cewa ainihin wato abin da yake gaba gare mu shine ya kasance kowannen mu ya iyakacin iyawansa wajen ainihin wato bayar da gudunmuwa wajen tabbatar da addinin Allah madaukakin sarki. Abubuwan da suke faruwa a yanzu to duk dai bushara. Da can ba mu san irin waɗannan kiraye-kirayen ba, ba mu san irin waɗannan abubuwan ba, ba mu san irin waɗannan tarukan ba, sai gashi kullum ainihin wato suna haɓaka. To wannan yana nuna maka cewa watan wata rana insha Allah wannan addini mai alfarma zai tabbata kuma ya iko da wannan al'umma tamu insha Allah da ma sauran nahiyoyin duniya. Wala Allah magana ba karewa take yi ba, ya kamata ainihin wato in dasa aya a nan tare da kuma yaba ma ƙoƙari wanda matasa suka yi, tare da kuma jaddada cewa ainihin wato wannan aiki ne namu na gabaki ɗaya, kuma ya kasance ainihin wato ana sa hannu ana taimaka ma matasa a wannan ƙoƙari da ake yi. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلوا عليه وسلموا تسليما.